Assalamu alaikum masu bibiyan channel ɗin Arewa TikTokers. A wannan channel ɗin muna kawo muku labarai akan abubuwan da suka shafi masana'antar shirya fina-finai na Kannywood. A 'yan kwanakin nan an ta yaɗa labaran cewa fitaccen jarumar Kannywood, jaruma Ladidi Fage, tana cikin matsanancin rashin lafiya. Wasu ma har yaɗa labaran cewa suke yi jaruman ta rasu. A dalilin wannan labaran da ake yaɗawa ne ya sa mujallar fim ta yi tattaki ta je ta yi fira da jaruma Ladidi Fage. Da fari dai jaruma Ladidi Fage ta ƙaryata wannan labari da ake yaɗawa, inda jaruman ta bayyana cewa ita bata ma san ana yaɗa wannan labari ba saboda ba ta samun zama. Sakamakon ayyuka da su mata yawa, musamman ma shirin Alaƙa da suke ɗauka. Hakan ya sa ba ta samun dama ta shiga intanet bare ma ta ga irin labaran da ake yaɗawa. Ganin irin raman da Hajiya Ladidi Fage ta yi, hakan ya sa wakilin mujallar fim ya tambayi jaruman cewa ko ta yi rashin lafiya ne a baya. Hajiya Ladidi Fage ta gaya ma wakilin mujallar fim cewa tabbas a baya ta yi rashin lafiya, amma ba yanzu ba. Tun a watannin baya ne kuma ta samu sauƙi. Yanzu haka tana ci gaba da harkokinta na yau da kullum. Jaruman ta bayyana cewa yanzu haka ma tana ci gaba da ɗaukan shirin Alaƙa wanda Darakto Ali Nuhu yake shiryawa. Jaruma Ladidi Fage ta ci gaba da cewa ko a kwanakin baya gidan rediyon Arewa sun kira ta suka ce wai sun samu labarin ba ta da lafiya, kuma wai tana neman taimakon kuɗi da addu'a. Inda jaruman ta gaya ma gidan rediyon cewa ita ba ta gaya ma kowa tana neman taimakon kuɗi ba, amma idan wani ya ga dacewa hakan zai iya taimaka mata, ba za ta ce ba ta so ba. A ƙarshe jaruma Ladidi Fage ta yi fatan alheri ga masoyanta dangane da damuwar da su nuna game da labarin da suka ana yaɗawa. To wannan shine dai daga bakin jaruma Ladidi Fage, labarin da ake yaɗawa na cewa tana cikin matsanancin rashin lafiya ba gaskiya ba ne, ta dai rashin lafiya amma yanzu alhamdulillah ta samu sauƙi. To muna roƙon Allah ya ƙara ma jaruma Ladidi Fage lafiya da duk musulmai baki ɗaya. Mun gode.